Wannan su ne bayina waɗanda suka yi imani da kai, ku tashi ku guje wa kaidin Fir'auna, domin zai zo da runduna ya zo ya halakar da ku. Wanda kissa da ta gudana ta faru, suka zo suka tsallaka abin shafi ruwa, suka keta, Allah ta'ala mai ya keta musu ruwa da ta hanyar amfani da sanda da Musa suka wuce. Tambayar da zamu yi shine, shin wannan wahayin da Allah ta'ala ya wa annabi Musa alaihi salam ko yana cikin attaurarsa ko baya ciki? Umarni ne aka yi masa na yau da kullum wajen littafinsa cewa itashi da shi da mutanensa su yi maza maza su bar gurin. Wannan baya cikin attaura. Wannan dama shine suna ta manzo sallama, Allah ta'ala ya masa umarni ya ce ayi kaza a bar kaza, hadha halal wa hadha haram, ya ce su tashi. Wannan kuma wahayin baya cikin attaura ta annabi Musa. A shi kenan Allah ta'ala yana wani wahayi daban ga annabawansa, ba littafin da yake ayyananne ga wannan annabin ba. Yawwa, da haka mu tafi kissa ta biyu ga annabi Musa da Allah ta'ala yake cewa walaqad wa idh qala Musa liqaumi inna Allah ya'murukum.
قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Na'am, har zuwa ƙarshen ƙissa. Allah ta'ala yake cewa annan Musa akan ƙissa ta baƙara, saniyan nan da ya umar Allah ta'ala ya umarci mutanensa da su yanka saniya ko akan ƙabiyar ta faru ta kisan kai da suka yi. Allah ta'ala yake cewa idh qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah ta'ala ya ce muku yanka saniya. Wahayi Allah ta'ala ma cewa ka ce musu su yanka saniya, ba wahayi bane na ayoyin attaura, magana ce ta yau da kullum, ma'amala ce ta yau da kullum, aka masa wahayi ita shi je ya gaya musu. Haka ba aya bace. Daga in ka ce alƙur'ani ne kaɗai, alƙur'ani zalla, a wata fahimtar ƙur'ani ko fahimtar ka? Yau addinin alƙur'ani ko addinin ka na son zuciya da jahilci? Daga akwai bambanci tsakanin fahimtar ka da addinin musulunci. Addinin musulunci daban, fahimtar ka daban. Fahimtar ka sai ta dace da nusus na shari'a, nusus na alƙur'ani, sannan ta inganta a matsayin fahimta karɓaɓɓiya. In ta saba, fahimtar ka za a wurgar a ce jahilci ce tsagwaro. In kuma ka gamsu ilimi ce, ka fito a tattauna, shine kawai. In dai ƙur'anin ne, in Allah da ƙur'ani ba zai gagara ba. Yau ƙur'ani sai dai nasara akan batanka da abin da yake na ba daidai ba da kake tattare da shi. Na haka ya mu tafi zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi ma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ne masa wahayi da ba littafinsa ba, as-suhuf Ibrahima wa Musa. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa game da Annabi Ibrahim alaihi salam, wato game da isa da ta gudana tsakaninsa da ɗansa Annabi Ismail lokacin da ya mafarki cewa falamma balaga ma'ahu sa'ya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Annabi Ibrahim yake cewa na gani a ina? A cikin littafinsa i gani fil manami, a cikin mafarki, anni azbahuka, ina yanka ka. Da haka kaga me kake gani game da umarnin Allah nan da wato na gani a mafarki. Mana Annabi Ibrahim ya fahimci umarni Allah ta'ala yake masa yankawa Annabi Ismail. Kaga ba aya bace daga cikin ayoyin da aka yi masa wahayi na littafinsa. Mafarki ma ya isa ya zamanto mai wahayi. Kaga kenan izgili da sunna da kake ka kafirci ne, cewa an yi mafarki kaza ga ruwa a Bukhari ƙarya ce, Ka mai jar takarda, in dai jan abu ne, jan kala ce take sa ƙaryata abu. Qur'ani ma akwai mai jar takarda ko? Kaga sai ga maƙarya ki, tunda jan shine matsalar, ba gaskiyar da take cikin takardar ba. Don haka Annabi Isma'il me yake cewa? Yake ta if'al ma tu'mar, ya babana, ka aikata abin da aka saka. Da haka ma akwai wani jahilcin su da yake maimaita cewa a cikin mas'ala ta sallah da yake ta magana, in ban manta ba, yake magana cewa wai ai babu siga ta umarni. To nan ina siga umarni? Annabi Ibrahim ya fahimci umarni aka yi masa. Yau ina siga umarni a nan? Amma ya fahimci umarni ne Allah subhanahu ta'ala yake masa akan da ita shi yanka ɗansa. Shi kuma ɗan nasa mai masa itirabi ce, ya babana, ai wannan mafarki kai, ina ma a ce ayoyi ne aka saukar a littafin ka sai ya zama gaskiya. Ko da aka wannan bacci ne, wannan mafarki ne, ba daidai ba ne, bai kamata mai aiki da mafarki ba. Sai ce mai, sai ya gasgata shi ma kai da mahaifinsa ya gasgata cewa na yarda a yanka ne. Yau tare da wannan umarnin mai baya cikin littafi, bai ce mafarki ba da ya aka jira a saukar a cikin ƙur'anin ka mana, littafin ka, sannan mu bi. Amma Annabi Ismail bai ce haka ba, sai ya da'a ga umarnin Allah subhanahu wataala. Haka na maka tafi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma hakan ne dai. A bisa ƙissa da Allah subhanahu wataala ya bayar game da wa ƙera jirgin ruwa da yayi, da Allah subhanahu wataala yake cewa qala rabbi surni.
قال رب انصرني على القوم المفسدين. قال رب انصرني على قال رب انصرني بما قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Barakallahu fik. Allah ta'ala yake cewa qala rabbi surni bima kadzabun.
قال رب انصرني بما كذبون.
فأوحينا إليه أن اصنع
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Na'am.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Na'am, Allah subhanahu ta'ala yake cewa Annabi Nuh yake masa wahayi bayan al'ummarsa sun fitine shi, sun kafircewa Allah. Fa auhayna ilaihi an isna'il fulk, muka yi masa wahayi cewa ta shi ka kera jirgi. Wannan aya ce daga cikin ayoyin littafinsa? Ba aya bace. Tashi ka aikata kaza. An isna'il fulka bi ayuna wa wahayina fa idza jaa amruna wa farat tanur. In al'amarinmu na mamakon ruwan da zai kaza da kaza, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Wannan kaga shi ma wahayi ne da Allah subhanahu ta'ala yayi da baya cikin littafin da aka saukar masa. Haka nan Annabi Yusuf shi ma alaihi salam, haka al'amarin ya kasance abu da kissar wa'annan mutanen guda biyu da ya zama to ya shiga cikin kurkuku tare da su, da suke mafarki cewa ga abin da ya faru gare su. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da khala ma'ahu sijna.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Hasbuka. Wa ana Allah subhanahu wa ta'ala yana labarta mana abin da ya faru tsakaninsa da su, wanda ɗaya daga cikinsu yake ba da labari cewa ya gani a mafarki yana samar wa sarki wato giya, yana tace masa giya, yana samar masa ita. Ɗaya kuma yake cewa ya game tsuntsaye suna wato ahmil fawqa ra'si khubzan, na ga tsuntsaye suna cin wani biredi ko Wato waina a kaina,